Yusuf Hashimu, kamar yadda na faɗi, ni ne shugaban gidan TV na yanar gizo Yusan Online Television. Yes. A gaskiya na ji daɗin da aka gayyato mu da ni da abokan aiki na wanda za mu yi aiki tare da ku. Kuma kasancewar ba mu kaɗai muke gudanar da wannan aiki.
Amma kuma aka ga dacewar zakulo wanda akwai irin mu da yawa. Kuma ko shi wannan babban marubuta ce. Kuma mu ga training da aka ba mu wannan, babu wani aiki da ya kai irin a kira ka, babu muhimmanta da abin da ya kai shi. Ba kuɗi ba ne ba ko wani abin da sauransu. Ya dai za a cimma target. Shi kamar Comrades na san ɗan gwagwarmaya ne, ya san yadda abubuwan suke haka da
Shi yasa na bashi aikin nan, na ce ta ka mutanen
Make it ai. Babu connection inda ba zai samu ba inda game da abin da ya shafi harkar media, shi kan shi ma media yake da sauransu. To ni da shawarar zan bayar shi ne, duk da yake a wannan zamani za mu iya cewa babu abin da ya kai social media. Because saboda Allah shi yadda zamanin shi shike juya. So da yawa ma mu kanmu masu
Gayyace mu ga program, ba a gayyaci conventional media ba. One of the advantage of new media ko kuma social media, so da yawa za ka yi aiki, za ka tura link, in mutum America yake, in China yake, in Saudiya yake, in Abuja yake, in Kano, in ina, zai biyu ne shi. Unlike conventional media, yanzu misali kila news ne na ɗauka, maybe zan sa misali kila a wasu kafafe, ba sai na faɗe su ba. Yana yiwuwa kila lokacin da za a sa su ƙarfe 7 ko ƙarfe 6, kila ke baki ma tashi bacci ba ko kina office ko kuma da ya wuce ya wuce. Haka su ma 'yan rediyo haka suke. Amma mu komai yana tafiya da record. Duk program ɗin da mun taɓa ai program ya taɓa gayyatar mu wanda aka ɗan ba da training a ina last 2 years.
Azumi. Yanzu ina da record ɗin, amma yanzu in a ce conventional media ce, samo record ɗin ma aiki. Kuma yanzu za mu iya
Dawo kamar sabo. To shine irin wa'annan abubuwa kun yi tunani sosai na zaƙulo mu da kuma irin gudunmawa, kuma na ga alhamdulillah an ɗauko kuma matasa wa'anda ana bibiyar su ga wa'annan kafafe, daga bisani kuma abubuwa za su yi. Sannan kuma bayan haka, shawarar zan bayar shine, before program ɗin ya kasance, misali ya dace mu ɗan shirya wata
Da ke mutane da kai kafin ranar.
Ke so a isar.
Al'ummar jihar Zamfara ko akan wannan
Mutane suna jiran wannan rana, ba kawai ranar kawai za su gani ba.
Very important. In mu za mu shirya, zan iya shiryawa tar a nan, za mu iya zuwa a studio, wanda su kuma abokan aikin mu idan muka yi, za mu iya ɗaukar real video sai mu ba kuma ya sa da handle ɗin shi dan abin ya tafi viral. Ko ba haka ba? Shawarar zan bayar tura ma kuma ya kasance ana ɗan ƙara wayan mutane da kai game da wayannan, saboda awareness da kina gani is very very important. Kuma idan aka riƙe shi, insha Allah wannan ma'aikata za ta yi zarra. Saboda ina ji mu a matsayin muna shiga a wurare daban-daban, muna jin irin ƙalubale da wannan ma'aikata take ciki, da irin abubuwan da ake faɗi na cewa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, a da an yi kaza, kuma har yanzu ana cire mini kuɗi ban ganin menene, in ka je asibiti waye waye waye. To gare ku ne za a samu bayanai na gaskiya. In ma wayancan wasu shugabanni da kila suka wuce suka yi, in ma dai ya abin yake, ku kuke da sanin da za ku iya faɗin menene ya dace. Ni shawara zan bayar kenan.
Kuma Allah ya taimake mu, kuma Allah ya ɗauka wannan ma'aikata. Wassalamu alaikum.
Sector da informal. So na ma'aikata ne formal sector, wanda kuma yanzu shine dai babban abun da ita wannan ma'aikata take ta yawa. So za mu je domin ƙara wayar da kawunan al'umma, wanda muna yi a baya, amma yanzu muka ga ya dace, duba da yadda aka koma komai ya zama digital, mu gayyato ku a matsayin mutane na amana da za mu yi aiki da su domin taimakawa wurin yaɗa manuhohin wannan aiki namu da ita wannan ma'aikata baki ɗaya da kuma jihar mu ma ta Zamfara baki ɗaya. Ina so in ƙara yin kira gare ku da ku san muhimmancin kasancewa ku a cikin wannan aiki, kamar wani abu ne wanda za mu iya kira privilege da wani na so ya kasance bai samu ya kasance a ciki ba. So wannan ko shi dai abu ne wanda ya ishi mutum ya gane cewa lallai Allah ya girmama shi, ya ɗaukaka shi, da har aka iya nema ne ga wani abu da yake da Ƙwarewa akan shi domin ya zo ya gudanar da shi. Going by the objectives na meeting namu, ba abin da ya kawo mu shine mu ɗan tattauna da ku akan yadda ya kamata mu tsara wannan a program namu domin visualizing ɗinsu yadda ya kamata, da kuma yadda za a sharing ɗinsu ma su faɗaɗa zuwa ga mutane, domin kowa ya san abin da muke yi with transparency and accountability. Abu na biyu, mu yi enlightening ɗinku akan yadda muke buƙata abubuwan mu su fita da kyawu, kuma ya kasance regularly you are active wajen yaɗa manuhohin ita wannan ƙungiya ga al'umma ta hanyar yanar gizo. Kuma abu na uku, muna so mu yi amfani da wannan dama ta wannan aiki da za mu gudanar da ku domin measuring performance na ayyukanku, don diba yiwuwar riƙe ku a matsayin abokan hulɗa na dindindin da wannan ma'aikata za ta ci gaba da aiki da ku, domin kuwa ya zama dole gare mu, idan muna son wannan ma'aikata ta ci gaba, sai mun riƙe social media influencers, wanda ina ganin nan gaba sai ƙila kukan ku kun zama a matsayin wasu head na gehen da ya shafi social media, wanda sai kun ɗauko wasu ma sun riƙa muku idan ayyukan sun kawo haɗaɗa. Kasance muna da program da dama. Sai abu na huɗu, mu ƙara faɗa muku importance na kasancewa masu kiyaye duk wani abu da ya shahi harkar da za ta zama ta politics wajen yaɗa manufar wannan ma'aikata. Dole sai mun guje shi, kasancewa harkar siyasa kun san da take. Kuma dole mu zama cautious ga duk abin da za mu yaɗawa ga social media platform wanda zai iya kasancewa zai bayar da wani bad image ga ita wannan ma'aikata. Sai abu na biyar, wanda shine na ƙarshe, domin mu yi informing naku cewa menene ya kamata kuma yaushe ne ya kamata a iya tura abubuwan da suka da alaƙa na wannan ma'aikata, kuma da kasancewa ku masu haƙuri da juriya wajen samun ƙila zazzafan magana daga wasu na response ko comment a lokacin da kuka yi posting na wani activity, kasancewa ba a yi mutane daidai ga baki ɗaya. Amma a hankali, with time, mun san da cewa har masu hate speech ɗin sai sun bari. In kana so mutum ya fahimce ka, dole sai ka lallaɓa mashi, ba ka fahimtar da shi ta ƙarfi. So with our engagement, nan ne zai sa mutane su fara fahimtar, masu hate speech ɗin masu kaga Allah ya taimaka sun dawo suna yaba abun, tun da dama abun da ke damuwar mu shine lack of awareness. So a taƙaice kenan na wannan shine babban dalilin da abun da objectives ɗin da suka sa muka kirawo ku mu zauna da ku. Sai ban sani ba, daga cikin ku idan akwai mai wani ɗan ƙarin haske ko wani bayani da zai wanda zai taimaka mana, kuma sai ƙofa buɗe take.
Kamin a turo mai ƙarin haske, ina son yi Kamar yadda ya ce kiran bidiyo ya muku bayani, aikin na kwana 6 ne.
Okay.
Na kwana 6 ne. Kwana 5 za mu yi shi garin da. Kwana guda wajen gari. Kuma duk da za mu na wajen gari da ɗayan guda ciki. Duk inda muka so, kamar yadda ya ce, haƙuri za a yi. Ka ce ko na yi maka kaza, yi kaza, ba haka da so yi kaza. Tunda kana aiki yadda muka so za a yi. Kuma gane yadda muka so za a yi abubuwa yadda kowa zai gane ya ce ma aikin da.
Kuma kuma hankurin ma na a gaya ma ga yadda za a yi, ai shi ma wani abu ne da zai baka damar sani, wanda nan gaba kila ba sai an ce ma Ga yadda za ka riga ka saba, ka fahimci abun.
Mu shirya ba wai ba sai an ce ba.
So shi ne. So any other business, akwai mai wani ƙarin haske?
Kuma akwai abin da ya kamata mu sa muka layi.
Yawa. Input ba san na san baka rasa su ba, yawa.